To fa, wannan shine Abba Kwaro, mutumin da ya kare Guinness World Record ta hanyar share shekara 12 yana digiri a jami'ar kimiyya da fasaha ta Wudil. Amma je social media ba suka ce fa sai da ya alƙawari cewa fa ba zai aske gashin shi ba har sai ya gama digirin nan. Me gaskiyar lamari? Ku za ku je da labari ya kasance. Na farko, sunan shi na gaskiya Abba Usman, amma na masa laƙabi da Abba Kwaro. Na farko dai, a cikin wannan satin Abba ya karɓi sakamakon shi inda ya gama electrical engineering da pass degree. Kuma Abba ya fara jami'a a shekarar 2014. Registration number ɗin shi UG14 ne. Abba ya yi ƙaurin suna, ko in ce an san Malam Abba sosai a aji, ta hanyar in dai ana jarabawa fa a seat ɗin gaba yake zama. Kuma a seat ɗin gaban nan ya zo na fa, idan kana gefen sa kusa da shi kana surutu fa, to fa zai ce ka tashi. Zai kira malami ya sa a yi report, ya reporting ɗinka ka bar wajen. Ma'ana mutum ne da baya sata ansa a jarabawa, kuma ya ƙudurta cewa fa da kanshi da kanshi zai gama jami'a. To ma babban abin tambaya ne shine, me yasa Abba ya ɗauki shekara 12 yana digiri? Wasu daga cikin ajin sun shaida da cewa fa Malam Abba ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, ko in ce mental disability, a yayin da suka fara karatu. Ma'ana da ƙoƙarinsa da kwakwalwar shi fa ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. Ban san dalilin da yasa ya samu matsalar ƙwaƙwalwar ba. An dai gaya min ta yan gefe da gefe, amma ba na so in zo in ga faɗi personal problem ɗin shi online. So ba ta samu matsalar kwakwalwar nan ne fa, shikenan harkar karatun shi ta ja baya. Kuma sannan ba inda ya ce wai ba zai yi aski ba sai ya gama digiri ɗin shi. Na ga hoton shi ma da ya ɗauka shekara 1 da ya gabata, shekara 2 da askin shi akan shi kawai dai da ke kun san cewa dan samu matsala ne da mental disability, shi sa bai aski ba. Wani kuma abin tambayar da kowa yake shine, ya aka yi aka bar shi har ya kai shekara 15 na digiri, makaranta bata kore shi ba? Ni dai a wado kawai din da na sani fa, spill bee ake. In dai ba gyara carry overs ɗinka ba, ko spill bee kana gyara su fa, to za a yi withdrawing ɗinka ne a kore ka. To an ce duba da yanayin shi da kuma yadda yake zakakurewa wajen neman ilimi da son karatu, hukumar makaranta ta yafe masa, ta ce ya gyara carry over ɗin shi ɗaya bayan ɗaya, da sunan da cewa fa idan har ya gama digiri ɗin fa, ƴan uwansa za su kai shi a nema masa magani. Abin da ban sani ba shine, me yasa ƴan uwan nasa ba sa ya deferring ɗin semester an kai shi an nema masa magani ba tukunna ya zo ci gaba da karatun? Allahu alam, amma dai wannan labarin ya zama motivation ga dukan ku, har da ni baki ɗaya, da cewa fa sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. In ka duba rayuwa za ka ga wani daga ya fara abu ya gama fufufuf, wani kuma kai kuma za ka ga alal misali naka yana ɗaukar lokaci bai faru ba. Hakan baya nufin ba za ka yi ba ne. Kowa da lokacin da Allah ya tsara masa abu a rayuwarsa. Da haka ina ce Abbas ta da 'yan ajin su da abokansa murna, Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi, sannan kuma Allah ya baka lafiya.